بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna rana irin ta yau, ranar 11 ga watan 1, hijira 1444, wanda ya yi daidai da ranar 9 ga watan Agusta, shine watan 8, miladiya 2022. Alkhairai da yake cikin ranaku muna roƙon Allah ya datar da mu shi, abin da yake sharri a rayuwarmu muna roƙon Allah ya kare mu. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na ci gaba da karatun wannan littafi mai girma, littafin Khulasatu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, wanda wannan shine darasi na biyu a jerin giyan darussan da muke gabatarwa a cikin wannan littafi. A kuma wannan markazi mai albarka, Markazu Ihya Ulumuddin Islami, wanda yake a masallacin Munira, unguwar Bani Kwandube, daidai kasuwar Bankane, birnin Niyami a Jamhuriyar Nijar. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Makon da ya gabata mun gabatar da huɗu, ma'ana muƙaddima na wannan littafi. Yau za mu tashi shafi na 5, inda malam ya ce: الدور الأول من حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ke zagaye na farko, bayani akan rayuwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Malam ya fara da cewa Sayyidina Muhammad, shugabanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa rasulullahi ila nasi kafa. Shi manzon Allah manzo ne zuwa ga mutane baki ɗaya, zuwa ga mutanen duniya. Allah madaukin sarki yake cewa: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance uban wani daga cikin ɗaya daga cikin mazajen ku ba, sai dai shi manzo ne na Allah, kuma shi ne cikamakin annabawa. Wannan yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi babu wani annabi. Duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne bayan mutuwar manzo Allah, to tatsuniya ce wannan, ƙarya ce. Imamul Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadithi, manzo Allah sallallahu alaihi Wa ajmalahu, ya ƙawata shi, illa mawdi labina, sai dai guri ɗaya ya bari inda saura ɗan birgi ɗaya, ɗan bulo ɗaya inda zai saka shi, min zawiyatihi, daga zagayen gidan. Faja'ala nasu yatufuna bihi, saboda kyawun gidan sai mutane suna zagayen gidan. Amma menene suke cewa? Wa yaquluna, suna cewa: halla wudi'at hadhihi labina, ina ma a ce gidan ga yadda ya kyawu haka, da a ce an sa wannan birgin an toshe wannan ƙofa, da gidan ya kammala. Manzo Allah yake cewa: fa ana labina, to ni ne wannan birgin, wa ana, kuma ni khatamun nabiyyin, ni ne wanda yake cikamakin annabawa, a bakina babu wani annabi. Wannan hadisi abin da yake nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, bayan shi babu wani annabi. Duk wanda ya zo da wata da'awa ta annabta, to wannan tatsuniya ne, baya daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarnin bayi da su bautar masa da wannan magana. Shi yasa ce huwa rasulullahi ila nasi kafa, shi manzo ne na Allah zuwa ga mutane baki ɗaya. Wa akhirul anbiya'i, kuma shi ne ƙarshen annabawa. Wa imamur rusuli, kuma shi ne shugaban manzanni. Duka manzannin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban su. Wannan daraja ce Allah ya bashi. Manzon Allah me ya zo da shi? Ja'a bid-din Islami, ya zo da addinin musulunci. Alladhi la yaqbalu Allahu yawm al-qiyamati dinan ghayra. Addinin da Allah ba zai karɓi wani addini ba ranar alkiyama koma bayansa. Addinin musulunci, ranar alkiyama ba wani addini da Allah zai karɓa. Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk mutumin da ya riƙe wani addini ba musulunci ba, to Allah ce ba za a karɓa masa ba, kuma ranar lahira yana daga cikin asararru. To wannan musulunci shine addinin da Allah ya aiko manzo Allah da shi. Allah yake cewa inna dina inda Allah islam. Addini karɓaɓɓe a gurin Allah shine musulunci. Kenan babu sauran addini. Kamar ranar nan da nake muna ishara, nake cewa tallace-tallacen da ake yi, tallace-tallacen da ake yi ko maganganun da ake yi dangane da cewa addinai a haɗa kai, duka addinai ɗaya ne, kowa ya nashi addini, wani ya daina sukan addinin wani, kowa ma addini yake yi, wannan tatsuniya ne kawai, ƙarya ce. Babu wani addini wanda Allah ya yarda da shi sai musulunci. Kuma duka annabawan Allah ba abun da suka zo da shi musulunci ne. Annabi Ibrahim, Allah ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman. Allah ce shi Annabi Ibrahim ba ba Yahudi ba ne, ba ba nasare ba ne, shi ya kasance yana karkata ne daga barin shirka zuwa ga kalma ta tauhidi, kuma ba ya daga cikin mushrikai. Sannan wasiya da shi Annabi Ibrahim alaihissalatu wassalam da annabi Yaqub suka bar ma 'ya'yansu cewa su yi musulunci, su tsaya akan musulunci. Annabi Musa abin da ya zo da shi shine musulunci. Annabi Isa abin da ya zo da shi shine musulunci. Annabi Sulaimana abin da ya je da shi shine musulunci. Duka annabawan Allah musulunci suka zo da su. Ba wani da zai zo ya ce ma akwai wani addini wanda ba musulunci ba, wannan ƙarya ce. Sai dai akwai shari'o'i da suke bambanta Wanda Allah yake annabawa, yake aiko annabawa da su. Akan samu bambanci na shari'a, inda zaka ga shari'ar Musa hukuncin kaza yakan canza a shari'ar da manzo Allah ya zo da shi. Amma mu a shari'ar mu in kai laifi sai ka ce astaghfirullah, ka tuba ma Allah, shikenan, in dai ba haƙƙin wani ba ne. Amma su a shari'ar su in kai laifi to sai an gaya ma irin abin da za ka yi kafara da shi. Amma asalin abin, foundation kin abin duka guda ne, shine musulunci. Da haka 'yan social media wanda suke cikin musulmai su iya bakinsu, kada su gyara abin da Allah bai gyara ba, kada su faɗi abin da Allah bai san da shi ba. Ka ce ai Yahudawa su ma suna da addinin su, Kireciyan su ma addinin su suke yi. A suna dai tatsuniya. Addini a wurin Allah shine musulunci. Allah ka samu dace. To shine Allah yake cewa, amma da yake cewa ja'a bid dinil Islami, manzo Allah ya zo da addinin musulunci, alladhi la yaqbalu Allahu yawm al-qiyamati dinan ghayra, wanda Allah ba zai karɓi wani addini ba ranar kiyama in dai ba musulunci ba ne. Allah ka samu dace. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa, shi ma da ya ce wa huwa min nasli sadati Quraishin. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin tsatson, shine min nasli, daga tsatson sadati Quraishin, jagorori na Qurayshawa, shugabanni na Qurayshawa. Ma'ana shi ɗan gidan sarauta ne, ɗan babban gida ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashrafu qabilatin, kabila mafi daraja, mafi ɗaukaka, fi Makkatil Mukarrama, a garin Makka abu girmamawa. Ma'ana a cikin garin Makka wacce take ana girmama ta, Allah ya bata daraja, to babu kabilar da ta kai kabilar su manzon Allah daraja sallallahu alaihi wasallam. Kun san mutane sukan yi alfahari da ai mu ne suwa ne, mu ne yan gidan suwa ne. Inda wani zai yi wata magana sai a ce kai ku ƙyale shi, ɗan talakawa. To manzo Allah ɗan babban gida ne, ba ɗan talakawa ba ne. Bale in yayi magana a ce ai ɗan talakawa ne. Shi gidansu babu talauci na kuɗi kuma babu talauci na mulki, duka suna da shi. Ashrafu qabilati, ita ce mafi ɗaukakar ƙabila ta su manzo Allah fi Makkatil Mukarrama, a cikin garin Makka abu girmamawa. Wa yattasila, haka ne ko, nasabuhu bi Isma'il ibn Ibrahim, kuma dangantakarsa shi manzon Allah tana kaiwa ne ga Isma'il ɗan Ibrahim alaihi salatu wassalam, alaihi wassalam, aminci Allah ya tabbata a gare su su biyu. Kamar yadda tarihi yake nuna mana, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam matarsa ta farko sun jima ba su samu karuwa ba, sai kuma Allah ya ba shi karuwa da Hajara wacce ta haifi Annabi Ismail. To kuma daga nan sai Allah ya ba shi umarnin cewa ya ɗauke Ismail daga wajen da yake, ya je akwai wani ƙungurmin daji ya aje Ismaila a can. Wannan ne umarnin Allah ne. Sai ya ɗauki Hajara da shi Ismail sai ya kai nan ya aje, sai ya juya baya. Lokacin da ya taho sai ita Hajara ta ce da Annabi Ibrahim, Ubangijinka ne ya yi maka umarni daga kawo mu cikin wannan daji? Bai waiga ba, sai ya mata haka. Sai ta ce to je, Allah ba zai tozartar da mu ba, tunda dai Allah ya ce ka kawo mu, shi zai kula da mu. Shikenan sai ta shi ma da yake ya yarda da Allah bai wai su ba, sai da ya ga sun bar hangen shi sai ya juyo baya, sai ya daga hannu sama, sai ya roki Allah, ya ce ya Allah, ga zuriya ta can na baro inda ka ce in baro To ka arzita su da nau'ukan kayan marmari da abinci, kuma ka sa zukatan mutane su karkata zuwa gare su. Sai sako kai ta shi. Allah ya ce kai ma an karɓa ma addu'arka. Shi sa zaka ga Maka kowa yana son ya zo. Allah ka kai mu. To shi Annabi Ismail, kun ji dalilin da yasa ya baro fami din shi na gidan uba. To nan da yake yau da kullum Allah ya samar musu da rijiya ta Zamzam wadda har yanzu akwai ta. Sai ya zama to tsuntsaye sun samu wurin zama. Su kuma matafiya in suna son su gane akwai ruwa a wuri, in suka hangi tsuntsaye ba lokacin ruwa ba, za su ce akwai wani abu. Ba a ganin tsuntsaye in dai ba inda aka ruwa ba. Mu je mu ga tsuntsaye. Suka je sai suka ai ashe akwai ma mutum nan ga ruwa. Suka fara yada kayansu, suna yada zango. Shikenan sai gashi wuri ya zama gari. To yanzu in za a naɗa mai gari, wani ne mai gari? Haka ne ko? Kaga shi ne mai gari. Su a da komi nasu nan an ka iske su. To ya kai shekaru na girma, ya kamata shi aure. Kuma nan babu ƙabilunsu, babu dangin uban shi a nan, babu dangin mahaifiyarsa a nan. Amma yanzu baƙi da suke tare da su an san halin kowa, ya kamata ya kai zauna bai da mata, shi nemi mata shi aure. Sai zama ƙabilu ne na Larabawa, sai Annabi Isma'ila daga cikin ƙabilun Jurhamawa sai ya aure Balaraba guda. Sai zama to yanzu nan ya fara samun zurriya. Bai aure dangin babansa ba, bai aure dangin babarsa ba, saboda zama ya haɗa haka aka yi. To ta nan ne aka yi ta samun zuriya, jika zuwa jika, jika zuwa jika, har aka kawo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji yadda alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu asali tsakanin shi da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Kar ku manta, shi ko Annabi Ismail, kamar yadda za mu ji, daga cikin roƙon da babansa ya yi masa, ya ce, "Ya Allah, ka sanya jagora daga cikin zuriyar shi Annabi Ismail." Allah ya ce, "Mu ko mu aje ma wannan addu'a, sai mun sanya jagoran ƙarshe daga cikin zuriyar Ismail," sai zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ana son uba ya rinƙa yi ma ɗansa addu'a, Allah yana karɓawa. Duk addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi ma Annabi Ismail ba wacce aka yi rati, duka Allah ya karɓa. Shi yasa za ka yi an tashi lissafi sai a ce shi Muhammad bin Abdullah ko Muhammad bin Abdullahi, shi Annabi Muhammad dan Abdullahi ne, shi ko Abdullahi dan Abdul Muttalib ne, shi ko Abdul Muttalib dan Hashim ne, shi kuma Hashim dan Abdul Manaf ne ko Abdul Manaf dan Ka'ab ne, Abdul Manaf dan Qusayyu ne, Qusayyu dan Kilab ne, Kilab dan Murra ne, shi ko Murra dan Ka'ab ne, shi ko Ka'ab dan Lu'ayy ne, shi kuma Lu'ayy dan Galib ne, shi kuma Galib dan Fihir ne, shi kuma Fihir dan Maliku ne, shi ko Maliku dan Nadir, shi ko Nadir dan Kinana, Kinana dan Khuzaima, shi ko Khuzaima dan Mudrika, Mudrika bin Ilyas, Ilyas shi kuma bin Mudar, Mudar bin Nazar, shi kuma Nazar bin Ma'adan, shi kuma Ma'adan dan Adnan ne, har zuwa ga Isma'il alaihi salatu wassalam. Ya aka ce nan dai, duk wanda aka ce ya kawo kakansa na biyar, Allah ya ba sa abu da waya a kawo. Da ya ce shi wane na ɗan wane ɗan wane, to in ba sa abu sai a kasa yi gaba. Ko ba haka ba ne? Yau ina sauraron Amerika ana tattaunawa akan jinkirin da sarautar Maraɗi ta yi, cewa Ali Zaki ya rasu yau shekara ɗaya an kasa naɗa sarki. Me ya kawo wannan? To daga cikin ɗan gidan sarauta guda yana son ya nuna cewa su suka gaji sarauta, sai ke ce wa ɗan jarida, "Ni ne wani, ɗan sarki wani." Shi kuma Sarki wani ɗan sarki wani, shi kuma sarki wani sai ce amma sai an diba littattafai. Bai ya kawo. Kuma ka san wanda sun kai ma rikon kakanni su ne 'yan sarauta. Ko ba haka ba? Amma da ba ɗan sarauta ba ma da ya riƙa kakan shi in ba sa abu bai wuce shi kenan. To kun je zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wa yattasilu nasabuhu bi Isma'il bin Ibrahim. Dangantakarsa tana haɗuwa ne da Isma'il dan Ibrahim alaihi wassalam, amince Allah tabbata gare shi. Allah sa mu dace. To nan ƙasa tambayoyi ne ya kawo. Nan ƙarshe shine khulasa. Abin da ce ma al-khulasatu takaitacciyar magana. An ga wurin ko? Shine sai ya takaita ce sayyiduna Muhammad, shugaban mu annabi Muhammad, huwa rasulullahi ila nasi ajma'in, shi manzon Allah ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Ja'a bid-dinil islam, ya zo da addinin musulunci. Wa huwa arabiyyun, shi balarabe ne. Qurashiyyun, kuma ba qurashi ne. Adanani, ba adanani ne. Ka gane ba adanani, ma'ana shi fa yana kai har ga annabi Isma'ila. Saboda akwai sauran larabawan su tarihin su bai kaiwa ga annabi Isma'il. To shi kuma tarihin shi ba adanani ne, har ga annabi Isma'il yana kai. Allah ya samu dace. Sai malam ya ce nasabuhu, dangantakar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa wafatu walidihi, da kuma mutuwan mahaifinsa. Wane ne mahaifin manzo Allah? Waliduhu Abdullah bin Abdul Muttalib. Mahaifinsa shine Abdullahi dan Abdul Muttalib, shine ɗansa ƙarami. Abdul Muttalib, kamar yadda malaman tarihi suka ce, yana da 'ya'ya maza guda 10, 'ya'ya shida mata. To ƙaramin su shine mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar na yana muna ishara ko kuma a tafsirin da muka yi mun kawo kisar da malamin tafsiri suka kawo cewa wallahu a'lamu biha, cewa wata rana shi Abdul Muttalib ya yi bakace, ya ce in Allah ya bani ‘ya'ya maza 10, ni ko sai na yanka guda saboda godiya ga Allah. Lokacin nan ɗa guda gare shi ne Harisu, sai kuma Allah ya ta bashi ɗaya maza har sun kai 10. Shi ne da suka kai 10, ya je wajen Hubal daga cikin gumakansu, ko wata bokanya ya ce mata yanzu yaya zan yi, na yi wannan bakaci? Ta ce lalle ka cika alkawarinka. Sai ce to ko zai cika. Sai aka rubuta sunaye aka kaɗa cikin ƙwarya, aka ce to duk wanda sunan shi hito shi za a yanka. Kowa ya ɗauko, sai sunan Abdullahi ya hito. Auta. Ya ce to yanzu Abdullahi kai za a yanka. Kun gane ko? Larabawa manya suka ce a'a, mu ba mu bari a yi wannan, sai dai a sake wani salo. Saboda in kai yanka shi to mu zai zamo gado gare mu, duk wanda ya samu 'ya'ya maza 10 sai ya yanka ɗa guda, don haka ba a yin wannan. Daga ƙarshe dai har aka samu mafita, ya zama Abdullahi ba a yanka shi ba. Gashi kuma daga gurin shi an samu muna sayyidul mursalina sallallahu alaihi wasallam. Kenan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib ne, shi kuma Abdul Muttalib ɗan Hashim ne. Hashim shi kuma bin Abd Manaf, ɗan Abd Manaf ne. Shi kuma Abd Manaf bin Qusay, ɗan Qusay ne. Shi kuma Qusay bin Kilab, Qusay ɗan Kilab ne. Kakanni biyar ya ambata. Hikimar da yasa ya tsaya a nan dan ya nuna ma cewa mahaifiyar manzon Allah da mahaifinsa akwai alaƙa ta zuriya, kamar auren gida ne aka yi. Akwai inda kakanninsu suke gamewa, shine wajen kaka na biyar. Kenan auren gida ya kamata a yi shi. Yarinyar da ta ga ɗan uwanta da kuɗi ta ce ya kamata a yi auren na gida, ko ba haka ba ne? Wallahi ku ji, a addini kamar da suna ta nuna mana ba a son ka tilasta ma 'yarka dole ta aure wanda ba ta so. Amma mu ɗabi'a mu ta Hausawa da al'adar mu, Shi waye sai ya ce ma ɗan shi, na aura ma 'yar gidan wani ɗan albarka yana musu. Wai sai ka yanzu wai waye kai akai a daina yi ma 'ya'ya auren dole, kaza kaza. Al'adar mu ta zo da wannan magana banza kenan. Dan haka mu kiyaye, wallahi auren zumunci yana daga cikin abin da yake ƙara danko na alaƙa, yake ƙara danko na zumunci. Kuma kamar yadda wata rana wani a Lagos muka haɗu da shi, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Sai ya ce min, kaiwa ne, me yasa mutanen ku suka zo su auri wasu kabilu? Sai na ce, to ni ma dai ban sani ba. Sai ya ce, ai duk ƙasar da kaga Allah ya halicce ka, garin da Allah ya yi ka, unguwar da Allah ya halicce ka, ai in son samu ne ka auri wadda kuke cikin ƙasa, ka auri wacce kuke département guda, région guda, cikin ma wadda kuke région guda, ka auri wadda kuke cikin département guda, cikin wadda kuke département guda, ka auri wadda kuke arrondissement guda, cikin shi ma ka ƙara tashi ka nemo 'yan garin ku, 'yan garin kuma ka ƙara tashi ka nemo 'yan unguwa, 'yan unguwa kuma ka ƙara tashi ka nemi 'yan gidan kuma na zuriyarka. Sai in baka samu baka je tare tare, nan ne ake son kai aure. Kenan dan haka mazaje, in kana son kai aure, ka fara tankaɗe da lalle a cikin zuriyarka. Kaka zo ka kwaso maka kanka mugun iri. Bisa ka ga yanzu aure na ta mutuwa, da ya ga mace ta sha hoda ta yi ja, sai shi zai ce shi in ba ita ba sai rijiya. Kuma ka ɗauko kanka kaya, wani ne ka ɗauko, to baka san asalin ta ba. Dan haka matasa, mu girmama iyaye. Mahaifi ba wasa ba ne, mahaifiya ba wasa ba ce. In aka zaɓa ma matan aure, wallahi kai ma mahaifinka biyayya. Ke ma in aka zaɓa miki mijin aure, ki ma mijinki, ki ma mahaifinki biyayya. In dai kina son albarka. Allah ka samu dace. Wani ya kai min kara kwanaki, su biyu suka zo, shi da yarinyar da shi kasa. Eh, yanzu ni yarinyar gata nika son in aura, baba ya ce ba a yi, ita kuma uwayenta sun ce ba a yi, yanzu kaka za a yi? Su ba su yadda ba, inda suna son junansu dole ne sai an yi auren. Yara fa biyu. Sai ni ce mai, to kai yanzu in tambaye ka, da uwarka da babanka da wannan yarinya, wa ya son ka, wa ya ma hidima kana yaro? Ya ce baba da mama. Ya ce to ke kuma in tambaye ki, da shi da mahaifinki da mahaifiyarki, wa kula da ke kina yarinya? Ta ce mahaifana. Ya ce yanzu kuma ba ki son shi, shi na kike so, kin fi son shi fiye da su. Kai ma ka yi son su, ka yi son ta fiye da su. Ya ce wallahi Allah zai ɗebe muku albarka in kuka kawo su. Ce ku je ku kowa uwaye ne su zaɓa mai mata aure. Da haka wannan ya daina shiga kwakwalwarku matasa cewa ni zan je za in yi auren gida. A'a, cewa an kai a gida kaka aure da baka so, nemi wanda kake so, ƴar uwarka ka aura. A cikin ƴan uwanka ba a rasa mai son ka. In baka samu ƴan uwarka ba, to nemi ƴan unguwarku, an san asalinta. In baka samu ƴan unguwarku ba, nemi ƴan garinku kafin ka fita waje. Ba na ce ba a yin aure a waje ba, amma in son samu ne ka nemi alaƙa, ka san zuriyar da za ka aura, ka kwaso ma kanka kaya. Allah ya samu dace. To shine sai ce wa ummuhu, mun dawo littafi, mahaifiyarsa, shi mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aminatu binti Wahabin, ita ce Amina yar Wahab. Wahab bin Abd Manaf, shi ko Wahab da Abd Manaf, Abd Manaf bin Zuhra, Abd Manaf shi kuma dan Zuhra, shi kuma Zuhra ibn Kilab, Zuhra shi kuma dan Kilab ne. Allah ka samu dace. Kun ga kakar kan kakan mahaifiyar manzo Allah da mahaifinta na biyar duka sun haɗu, duka zuriyarsu tana komawa ne zuwa ga Ismail alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Wannan Zuhra ɗin nan babban mutum ne a cikin kabilarsu, yana da hidindimu da alkhairai masu yawa. Allah maɗaukin sarki ya yi mana jagora. Sai mala ya ce, fatajtami'u ummuhu, mahaifiyarsa tana haɗuwa, ma'a walidihi, tare da mahaifinsa, fi jaddihi al-khamisi, a kaka na biyar. Ma'ana a kaka na biyar ga manzo Allah can zuriyarsu take haɗuwa.
Zumunci mai ƙarfi tsakaninsu. Wa huwa Kilab, shine Kilab, shine kaka na biyar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad tuwfiya waliduhu, haqiqa mahaifin manzon Allah ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, tun manzon Allah yana cikin cikin mahaifiyarsa. Yawa manzon Allah bai ga mahaifinsa ba. Wa qad tuwfiya waliduhu, haqiqa mahaifin manzon Allah ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, tun manzon Allah yana cikin cikin mahaifiyarsa. Wa umruhu, shekarunsa, shi waye? Shi baban manzon Allah, 18 sana, shekaru 18. Shekara nawa? 18. Nan masallacin da wai a samu mutum 20 wanda sun kai aure suna shekaru 18. Namiji gashi ɗan shekara sha nawa ne wanda aka samu Sayyidina Rasulullah ta hannun shi, ɗan shekara 18 na namiji. Wai yanzu ma mace an ce sai ta kai shekara nawa? Ya sha 20, 18 ko? To wannan dai ba addinin mu ba ne. Mu addinin mu in kana da ya ta isa aure, ta samu wanda ta kaso, ka auren mata. Shekara nawa gare ta? Mu babu lissahin shekaru a addinin mu wajen bayar da aure ga ya. Da gashi manzon Allah mahaifinsa ya mutu yana da shekara 18, kuma ya bar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda an yi mai jinkiri an ce sai ya kai shekara 20 ba. Eh? An yi. Da haka matasa, kusan arziki na Allah ne, ba na mutum ba. Ku yi aure in kun samu wanda kuke so. Amma duk wani program da ake tsarawa yanzu na wahala ne, na banza ne. Wasu ya ga mutum, ni yanzu zan yi aure sai ina na samu na gama, na gama karatu, ni gina gida, na yi kaza, zan zo in aure mace, ina wahala. Ka zo duniya ka ce baka wahala, kawai ka aure ta. Ai mafi yawanci auren farko, ban ce ma na biyu ba, cikin talauci ake yin shi. Duk cikin mutum 10 sai ka ga mutum tara auren farko suna talaka sun kai shi. Amma yanzu wanga tunani ba zai ta shigo ma matasa ba. Sai na yi kaza sannan in yi kaza. Wasu ga mutum shekara 25, shekara 30, wai bai yi aure ba, wai mina na shi kai. Shi yanzu shi na nan shi na program. Mutuwa ta yi program da kai kenan. Ka ta yi baka program ba. Ko kuma yana daga cikin shubuhar da ake samun mutum, wai in kai aure sai a ce wani ka yi aure, ka ce kai shekara ka nawa na? A wannan ba addini ba ne, musulunci kawai in kana da hali kai aure. Kuma ku iyaye ku ji wannan da kyau, duk wanda yake ɗa yana da ɗa, ɗan ya isa aure, wallahi ima ɗanka aure tun bai san ‘yar wani ba. Ka aure mai matar shi, ka ci sai ka ci sa matarka. Sadda ya kai ƙarfin shi ka ce to na yi ya ƙoƙari na riƙe matarka. Da ɗanka ya lalace yana bin matan wasu ya zama bunsuru a cikin unguwa, da ka ci shi, ka ci sa matar shi, ka samu lada, wani na yi. Sai ka ga masu kuɗi, wai mutum da kuɗi ya ce wai bai ma ɗan shi aure, amma da ɗansa shi iskanci. Wallahi wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce. Allah ka samu dace. Kana da ɗaya kai shekara 20 kai mai aure, 18 na kai mai aure, ka ci shi ka ci sama ta shi. Eh, ba lada ta Allah zai biyan ka, lada sai biya ka, ɗan wa kai ma ɗan wani ko ɗanka, ɗanka. Kwanan nan wani mai kuɗi ya yi ɗansa ya aure, ɗan ya kai shekaru ya tafi. Amma komi ya mallaka, amma a'a shi wai shi zai maɗa aure, shi ma wahala na ya samu, ɗan shi ma ta shi ne ma ya samu. Duk ɓannar da yaro ya yi, ka zama kana da kamisho a ciki. To kun dai ji, wala qad, mun dawo littafi, wala qad tuwfiya waliduhu, haƙiƙa mahaifinsa ya rasu, mahaifin manzon Allah sa. Wa huwa fi batni ummihi, yana cikin cikin mahaifiyarsa shi manzon Allah. Wa umruhu, shekarun mahaifin manzon Allah ya mutu ne yana da 18 sana, shekara 8, 18. Haka ne ko? Wa dufina bil Madinati, An turbuɗe shi a garin Madina. Walam yatruk lahu shay'an min al-mal, bai bar manzo Allah komai na dukiya ba, dama bai da komai. Wannan yana nuna cewa mutum na iya shi aure bai da komai ko kuma bai iyawa. Kai mutum yana iya bai da komai ma a yi mai aure ya riƙe matarsa, ya yi zina. Ya yi. Da haka shubuha ce ake kawo mutum, ka bari haka tara kai tanaji, ka ɗauko ƙatanya banza ta zo ta wahalshe ka, ko iyayenka baka iya ma wani abu, sai dai juya ka kamar sabon mota. Da haka ku kiyaye. In mutum yana da halin aure sai shi. Na'am. Allah sai malam ya ce a ƙarshe, al-khulasatu, ya ce abuhu Abdullahi bin Abdul Muttalib, mahaifin manzo Allah shi Abdullahi dan Abdul Muttalib, wa ummuhu, kuma mahaifiyarsa Aminatu, ita ce Amina bintu Wahab. Haka ne ko? Ban ji ba. A wannan as'ila ne, tambayoyi ne su wannan, babu buƙatar karanta su. Sai dai ƙasa da ya ce al-khulasatu, takaitaccen zance. Abin da ce ma al-khulasa, kai bayani da yawa sai ka zo ka taƙaice shi wuri guda. To shine sai ya ce abuhu, mahaifinsa Abdullahi bin Abdul Muttalib, mahaifinsa shine Abdullahi bin Abdul Muttalib, wa ummuhu, mahaifiyarsa Aminatu bint Wahab, ita ce Amina yar Wahab. Yaltaqi nasabuhuma, dangantakarsu tana haɗuwa ne fi jaddihi al-khamisi, a kakan manzo Allah na biyar shine Kilab. Mata abuhu, mahaifin manzo Allah ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, alhalin manzo Allah yana cikin cikin mahaifiyarsa. To yanzu gashi na an bari cikin ciki, yaya za me zai biyo bayan aihuwa? To yanzu ya ce wiladatuhu wa rada'atuhu, aihuwar manzo Allah da shayarwansa. Ya aihuwarsa ta kasance, yaya shayarwan ta kasance? Walida sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata, an aihi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin garin Makka, yawmal ithnaini, ranar Litinin, الثاني عشر من ربيع الأول, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, عام الفيل, shekara giwa. Wannan nukta na ƙarshe dangance da maganar aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saqruddin Al-Mubarakfuri a cikin littafin sana Ar-Rahiq Al-Maktum ya bayani akan aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka an haife shi ne a garin Makka, kuma yawmul ithnaini, ranar Litinin, at-tasi min shahr Rabiul Awwal, 9 ga watan Rabiul Awwal. Shi abin da ya gani ana shi kenan. Wasu kuma sun ce 12 ga watan Rabiul Awwal. Sannan Hafiz bin Kathirin ya kawo bayanai da yawa game da ranar aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa malamai ba su yi saɓani akan cewa an haihu manzo Allah ba ranar Litinin, kuma ba a yi saɓani akan cewa an haife shi ba rana a cikin watan Rabiul Awwal. An ce cewa Rabiul Awwal aka haife shi kuma a ranar Litinin. To sai dai Litinin ta ranar nawa ga wata? To shine malama suke saɓani. Kun gane? Ya ga cewa ne watan kaza an ka aihe shi a ranar Litinin, to Litinin ta nawa ga wata? Ka san akwai Litinin ta 7 ga wata, akwai ta 14 ga wata, akwai ta 21 ga wata, akwai ta 20 da kaza. To shine wasu malama suka tai akan cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne 2 ga watan Rabi'ul Awwal, wasu suka ce 8 ga wata, wasu suka ce 10, wasu suka ce 12, wasu suka ce 17, wasu suka ce 22. Kenan nan kan malama sun yi saɓani. Allah samu dace. Sai dai Darul Ifta al-Misriya, Darul Ifta al-Misriya, Darul Ifta al-Misriya wani mahaɗa ce ta maluma na fatawa a garin Misira. Su a gurinsu sun rinjayar da cewa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ne. Amma abu ne wanda yake akwai saɓani, wallahu a'lam. An gane wannan bayanan duka dai na kawo su ne saboda maluma sun yi saɓani Iyakance ranar. Shi yasa zaka wani malami zai ce a'a, ba 12 ga watan Rabiul Awwal ba ne, shi a gurin shi wannan nasu sa da aka kawo to su ba. Wani ya ce ran kaza ne, wani ya ce ran kaza ne. Su ma wa'annan abin da ya rinjaya a gurin su ne, su ne suka kawo. Shi kuma harka ta ilimi, abin da ka karanto sai ka karanta ka gaya ma mutane. Allah madaukin sarki ka samu dace. Shine yake cewa wulida sallallahu alaihi wasallama bi Makkata, an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, yawmal ithnain, ranar Litinin, الثاني عشر من ربيع الأول، 12 ga watan Rabi'ul Awwal, عام الفيل، shekaran giwa. Shekarar nan ne aka haifi manzo Allah. Ita shekarar giwa, wani sarki ya yi ƙoƙarin dawo da hankulan mutane zuwa ga wata coci da ya gina, wata iglis da ya gina, saboda ya ga ana zuwa ɗakin Allah wanda yake a garin Makka. Ce to bare ya ƙoƙari ya rusa wancan, in ya yi wannan sai a dawo ana ibada nan. Kamar yadda wasu suka kawo bayani, riwaya ce wadda la tukazzab wa la tusaddaq, cewa lokacin da ya gini, abin da ya kara mai haushi, sai wanda daga cikin Larabawa sai ya zo ya ba haya a cikin wannan gurin. Sai wannan ya ƙara tunzura haushin shi, ya ce to inda haka ne ma ɗakin can nasu sai na kashe shi, sai na ga wanda zai hana. To a wannan lokaci kuma shi na da ƙarfi na mulki. Menene ƙarfi na mulki? Yana da makamai. Saboda giwa a wannan lokaci tana matsayin makami a yaƙi ne, kamar yadda tankan yaƙi a yanzu take matsayin makami, haka giwa take matsayin makami. Inda yadda ake yaƙi da giwa su da, in kana da giwa da waya ce ka yaƙi, can sama sai ka yi ɗaki na fata, ɗaki na fata a haza fatu wanda ko an halba kibiya bai ɓula shi, sai ka shige ciki kana hangen mutane a ƙasa. Ita kuma giwa in ta tinkaro, inda manyan makaman mutane yaƙi, kayan yaƙin mutanen da mina na kibiya, mashi, menene, takobi. Giwa kuma ba ta jin wa'annan. Kai kuma kana cike da kibiyar ka kenan, in ta tinkaro mutane kai baka ratsa su, taka su za ka yi. In mutum ya juya wajen gudu kuma kana da kibiya sai ka harbe shi. Kai ko in ya hange ka, ka duka ƙasa ka gane sai ka shiryo, shi ko ya zo bai samun ka. To ka kenan in mutum yana da giwa kamar yana da wasu manyan makamai ne. To la'akari.